A cikin wani mataki mai kama da wuya ko da magani ba daɗi, shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya yi roƙo tare da kira ga shugaban Amurka Donald Trump akan ya yi mai yiwuwa gurin dakatar da yaƙin da yake gudana tsakanin ƙasarsa ta Ukraine da kuma ƙasar Rasha a ɓangare guda, inda ya yi fatan cewa shugaban ƙasar ta Amurka ya yi gaggawa gurin shiga tsakani to domin samar da tsagaita wuta kamar yadda tsagaita wutar da ya shiga tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma yankin Gaza ta yi nasara. Shugaban ƙasar ta Ukraine ya yi wannan kiran ne domin zaburar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump akan yayi duk mai yiwuwa gurin dakatar da yaƙin da yake gudana tsakaninsa da ƙasar Rasha, biyo bayan nasarar da shugaban aka ayyana cewa gagaruma ce wadda ya samu na dakatar da yaƙin da ke wanzuwa a yankin zirin Gaza tsakanin Isra'ila da kuma Hamas. A yayin wata tattaunawa da ya da kafar Reuters a ranar Juma'a, shugaban ƙasar ta Ukraine Vladimir Zelensky ya bayyana cewa na ga damar zaman lafiya matuƙa a cikin yunkurin tattaunawa da sasanci da shugaban ƙasar Amurka ya samar a yankunan Gaza, ma'ana babban sulhu tsakanin Gaza da kuma ƙasar Isra'ila. Matuƙar har shugaban zai iya samar da wannan sulhu, to babu makawa shugaban na Amurka zai iya samar da irin wannan mataki na sulhu tsakanin ƙasarmu da ƙasar Rasha. Ya bayyana cewa ƙasar Ukraine tana maraba da kowane irin mataki na sulhu wanda zai iya fitowa daga kowa a faɗin duniya, musamman ga shugaban ƙasar Amurka, biyo bayan yaƙin da ƙasar Rasha ta ƙaddamar akan ƙasarmu. Muna fatan matakin zaman lafiya zai iya cimmuwa da kowane lokaci zuwa yanzu. Tun bayan babban nasarar da aka ayyana cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya samu gurin sulhunta yaƙin Gaza wanda ya shafa tsawon shekara 2, tarayyar duniya take ganin shugaban yana da rawar da zai iya takawa musamman cikin yaƙin Ukraine da kuma ƙasar Rasha, musamman idan aka yi la'akari da ɓangaren diflomasiya da kuma siyasa ta duniya. Ana ganin shugaban a halin yanzu yana da wani babban mataki da rawar takawa musamman a cikin kawo ƙarshen wannan yaƙi ta hanyar sulhu da kuma amfani da kalamai tausasa musamman ga ɓangarorin guda biyu. Wani jami'i daga babban ofishin mulki na Ukraine ya bayyana cewa ƙasar Ukraine tana shirye domin karɓar kowane irin sasanci, matuƙar sasancin bai gindaya sharaɗin ƙasar Ukraine ta miƙa wani sashi na ƙasarta ga hannun Rasha ba, amma ya bayyana cewa a halin yanzu ƙasar tana maraba da kowane irin mataki matuƙar shugaban ƙasar ta Amurka zai sanya hannu a cikin tattaunawa da za ta kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Wasu manyan ma'aikata daga fadar Washington DC sun bayyana cewa shugaban ƙasa Trump ya sha iƙirarin cewa shi ne mutum guda wanda zai iya kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine a cikin rana ɗaya. Sun bayyana cewa a halin yanzu shugaban yana shirin yin hakan domin tabbatar da aniyar da ya ƙuduri tun farko. Sai dai a ɓangaren Moscow, ƙasar Rasha ta bayyana cewa tana duba yiwuwar amincewa da ƙudurin da shugaban ƙasar ta Amurka yake yunƙurin gabatar mata, matuƙar za a mutunta dukkanin sharaɗanta na siyasa da kuma tsaron ƙasa, inda ta bayyana cewa duk wani mataki wanda yake yunƙurin tilasta Rasha ko kuma kawo mata tasgaro a gurin tsaronta, to za ta ɗauki wannan mataki a matsayin matsin lamba. Kuma ta ayyana cewa ƙasar Rasha ba za ta amince da duk wata matsin lamba domin janyewa daga wannan yaƙi daga ƙasashen yamma ba, inda ta kira cewa duk wani yunƙuri da yake nuna matsin lamba daga ƙasashen yamma to zai dagula al'amarin ne kawai, amma ba zai iya kawo ƙarshen yaƙin ba. A ɓangare guda, shugaba Zelensky ya bayyana cewa yana fatan kawo ƙarshen wannan yaƙi na dindindin ba wa iya na ɗan lokaci ba, inda ya bayyana cewa kuma yana fatan samun nasara, inda ya bayyana cewa a cikin wannan yaƙi da yake gudana yana fatan kawo ƙarshen yaƙin sannan ya tabbatar da samun tsaron ƙasarsa a nan gaba da kuma cikakkun iyakoki. Ma'ana batun ya kasance kamar wani ba shaci faɗi zance ba, kamar wani martani yake turawa ga ƙasar Rasha domin tabbatar da cewa samun cikakkun iyaka yana nufin ba zai amince ƙasar Rasha ta mallake wani sashi daga cikin ƙasarsa ba. Ma'ana cikakkiyar iyaka tana nufin cikakkiyar ƙasarsa ta Ukraine kafin fara yaƙin yana buƙatar dawowarta baki ɗaya domin tabbatar da an sami yarjejeniyar tsagaita wuta da kawo ƙarshen yaƙin baki ɗayansa.